Dalilin da ya sa muka yi tunanin mai waccan hanya ta Galadanci zuwa ƙofar gidan Ciroma da wadda za ta tashi daga nan ƙofar gidan Mai Martaba, saboda a darata a mutunta wa'annan gidaje masu tarihi wa'anda Katsina take takama da su tun lokacin Turawa.
Saboda a darajta gidajen tarihi na masarautar Katsina da gidan marigayi Hassan Ciroma, ya sa za a ɗaga darajar hanyar da ta tashi daga Ƙofar Soro zuwa Ƙofar Guga, in ji Gwamna Dikko Umar Radda. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya bayyana haka ne ranar Laraba 13 ga watan uku na shekarar 2024 lokacin da yake ƙaddamar da fara aikin hanyar wadda ta tashi daga Ƙofar Soro zuwa Ƙofar Guga a cikin birnin Katsina. Gwamna Radda ya ci gaba da cewa.
Zai zama kamar wurin tarihi wanda duk bakon da muka yi zai iya zowa ya ga irin gine-ginen da muke da su a lokacin Turawa har ya zuwa wannan lokaci da muke. Yana da mahimmanci mu riƙa adana kayayyaki na tarihi namu, kuma ya zamana muna ƙawata a biranenmu domin baƙi da mutanen da ke zama a cikin wa'annan wurare. Mun yi tunani ƙwarai da gaske na mu sabunta wannan gari namu na Katsina wanda muke takama da shi, mai albarka, mai ɗumbin tarihi a ƙasa ko a duka West Africa. Kusan yana cikin ƙasar Hausa wadda ta fi kowa tsananin tarihi da daɗewa da kahuwa tun lokacin ko tun kafin lokacin Annabi Isa alaihi salam. Ya zama wajibi gare mu duk abin da za mu yi mu tabbatar da aikin ya gudana cikin lokaci, kuma dalilin haka ne domin ba mu son mu bar kwantan aiki a Katsina. Shi ya sanya da muka ba da aikin muka ɗauki zunzuruntu kuɗi biliyan 1.400 muka ba ɗan kwangila kishi 40% na kuɗin aikin, domin kada ya ba mu dalilin da zai sa ya tsaya da aikin. Kuma wannan aiki kuɗin da aka sa nashi ciki ne za a biya wa'anda za a taɓa ma gine-ginensu da gidajensu da wurin sana'arsu, sannan kuma a ciki ne za a sanya haske na hasken rana wanda zai haska hanyar ko da babu wutar lantarki dare da rana. Wannan shine ƙari da muka yi ga wannan aiki da da aka fara shimfiɗa shi. Kuma yau Allah ya kawo mu ranar da za mu ƙaddamar da wannan aiki, kuma kamar yadda ɗan kwangila ya faɗa, wannan aiki an ba da wata 18 a ƙare shi. Amma ɗan kwangila ya tabbatar mana yau gaban kowa cewa in Allah da zai gama aikin nan kafin wata 18 da aka ɗeban mashi, domin mutane su ci gaba da aiki. Kowa yana iya ganin wannan tasawira da ke gabana, wannan shine yadda hanyar za ta zama idan an gama aikin. Jama'a, muna goyon baya, muna neman goyon baya da haɗin kai na al'umma na su ba wa'annan 'yan kwangila dama da lokaci da kuma kauda abubuwan da gare su wanda zai iya kawo tarnaƙi wajen gudanar da aikin. Don haka muna yi mutanen jihar Katsina fata alheri, muna kuma kira ga al'umma, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ƙara kawo mana sauƙi na tsananin rayuwa da al'umma suke fuskanta a cikin rayuwar da ake gudanarwa, musamman a wannan watan mai albarka, watan Ramadan. Kuma muna kira ga mutane ba za mu fasa ba, wannan wata ne mai amfani, wata ne mai daraja, mai albarka. Duk sanda za mu yi buɗe baki muna roƙon addu'a Allah ya ƙara mana zaman lafiya da ƙarin arziki a jihar mu. A bakin Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, kwamishina na ma'aikatar ayyuka, Injiniya Labaran Magaji, ya bayyana cewa.
I would like also to appreciate and thank His Excellency the Executive Governor Malam Umar Dikko Radda for his commitment and support to the ministry towards success of this flag off and alleviation of socio-economic standard of life of the good people of Katsina State.
Your Excellency, permit me to state the brief about this project. This project is dualization of Kofar Soro Kofar Guga, is 1.2 kilometers road, and the additional spur road of Galadanci Hassan Usman Chiroma House to CBS, which is 0.2 kilometers.
Da yake gabatar da nasa jawabin, shugaban kamfanin na Mothercat, Mr. Maroon, ya fara da godiya ga Allah wanda da ikonsa ne ya ba su ganin wannan rana.
We also like to thank the people of Katsina State, especially local government area, security personnel for guiding our staff. We wish to apologize for the community for upcoming inconvenience during the construction phase, asking them to exercise patience and look at the benefit they will get after the completion of this project. We pray to you all, Your Excellency, Almighty Allah, for your achieve all your target. We hereby assure Your Excellency our full commitment in the development of Katsina State. Your Excellency, this project is 18 months, and we promise you we will hand it to you before the end of the year.
Bikin ƙaddamar da aikin hanyar, wanda ya gudana a babban filin Kangiwa cikin birnin Katsina, ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura. Sauran sun haɗa da wakilin mai martaba sarkin Katsina, wasu daga cikin 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina, masu baiwa gwamnan shawara da dai sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.